Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Bafillatana Return, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Fadila ta kalli Baba Hajara ta ce, "Bari in taimaka miki." Ba musu ta miƙa mata farantin, tana kallon ta bakinta a sake. Murmushi ta sakin mata ta ce, "Yana ina na kai masa? Don na san wannan abincin daga ganinsa namijin Hajar ne. Ko tsohuwa?" Ta faɗi hakan yayin da take kallon tsakiyar idon Baba Hajara. Gyaɗa mata kai ta yi tare da nuna mata hanyar gadin ba tare da ta yi magana ba, don ita har ga Allah lamarin yarinyar nan masifar tsoro yake bata. Wannan wani irin lalacewar zamani ne. Yanzu kwa za mu ci gaba. Ko a jikin Hajar san bata damu da irin kallon da tsohuwar ke binta da shi ba, ta hanyar inda ta nuna mata. Tana wani juya mazaunai. A haka ta isa gadin ɗin ta same shi idanunsa a lumshe. Ajiye plate ɗin ta yi, sannan ta sunkuya dab da fuskarsa, tana wani bin fuskarsa da kallo kamar za ta cinye shi ɗanye. Saukar numfashinta da nasa ne suka haifar da sarƙewar numfashi a tsakaninsu. Take shauƙin so ya fara fusgar Hajar, ta fara ƙoƙarin kai wa jajayen leɓɓansa farmaki. Hakan ya sa shi buɗe idanu da sauri ya sauke su bisa beauty face ɗinta. Ja da baya ta yi da sauri saboda wani bala'in kwarjini da ya yi mata. Kallon tsaf ya yi mata kimanin 5 seconds, sannan ya miƙe ya bar mata gurin yana riƙe da gefen cikinsa. Gaba ɗaya ji yake dama ya kwashe 'yar banza da mari ko za ta fita daga sabgar rayuwarsa. Wannan wani irin bala'i ne haka? Shi dai kam Allah ya jarabce shi da jarababbiyar yarinya wadda idan har bai yi da gaske ba tsaf za ta iya jefa shi a masifa wata rana. Fashewa da kuka Hajar ta yi a gurin saboda takaicin abin da ya yi mata, amma sabida baƙin naci irin nata haka ta miƙe ta bi bayansa, still tana kuka. Gembu, Taraba State. Tunda wannan al'amari ya faru da Inna Laure, gaba ɗaya duniya ta juya mata baya, duk ta bi ta rame ta koɗe kamar ba ita ba. Yawan masifan nan duk ta daina. Kullum ba ta da aiki sai kuka, yau kimanin wata guda kenan da faruwar lamarin, amma sam ta kasa mantawa da komai. Duk sanda ta tuna ji take tamkar a lokacin abin ke faruwa da ita. Haƙiƙa fyaɗe babbar masifa ne mai zaman kanta, kuma duk wadda aka yi wa shi an gama kashe mata rayuwa kenan ta har abada. Yau ma kamar kullum Modibo da ke tsaye jikin ƙofar ɗakinta ya ɗaga labulen buhun yana kallonta. Kuka take yi, duk yanda ya so ya share ta kasawa ya yi, dole ta sa ya shiga ɗakin ya zauna daga gefen katifar ciyawar da ke ɗakin. Ya dube ta, ya dinga bata baki har ya samu ta yi shiru. Sosai ya dinga zuba mata nasiha akan yarda da ƙaddara da kuma haƙuri. Babu abin da take sai kuka tare da nadamar bijirewa umarninsa da ta yi a baya. Tabbas da bata biye wa son zuciyarta ba, wataƙila da yanzu ta tsira da sauran mutuncin da ya rage mata. Shi dai Modibo miƙewa kawai yayi ya bar mata ɗakin, don tunda abin ya faru ya ji gaba ɗaya Laure ta gama sire masa. Baya jin zai iya zaman aure da ita ko kaɗan, sai dai zai mata alfarma guda ɗaya, ya ci gaba da zama da ita ba tare da wani abu ya gifta a tsakaninsu ba. Idan ta amince da hakan to shikenan, zai ci gaba da zama da ita a haka, tunda duk wanda ya rufe asirin wani to Allah zai rufe nasa a ranar da babu wani rufin asiri sai na Allah Subhanahu wa ta'ala, wato ranar ƙiyama. Ba don haka ba wallahi da tabbas ya gama zama da Laure, zama na har abada kuwa. Abuja, Nigeria. Wadda suka dawo daga asibitin ba su samu Hajar a gida ba, wannan dalilin ya sa sam bata san da zuwan Rabi gidan ba, tana can tana neman soyayyar Muzaffar a gidansu. A ɗakin Ziyada aka sauke ta, sannan mom ta ba da umarnin Ziyada ta tsefe mata wannan gashin nata da ya ci uban datti ta gyara mata.
Amma Fura ba ta ƙi yadda, sai zuba ihu take yi. Da ta ga Ziyada na neman takura mata ne ya sa ta fusge jikinta ta koma gefen Idiyan ta zauna tana matsar ƙwalla. Dole ta sa Ziyada ta ƙyale ta. Dariya Idiyan ya yi, sannan ya kalli Ziyada ya ce, "Ba na abin tsifar gashin." Ba musu ta miƙa masa, ya kama doguwar jelar ƙatuwar kalbanni yana tsefewa a hankali tamkar wanda ke koyon tsifa. Ya mutsa fuska ta fara yi alamar tana jin zafi. Za ta tashi daga gurin ta ga ya haɗe rai, dole ya sa ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta. A haka har ya gama warware mata, kasancewar guda biyu ne dama kalban. Nan da nan gashin ya baje a gadon bayanta tare da rufe mata fuskarta. Daga Mom har Ziyada sai da yanayin gashin nata ya ba su mamaki. Ranar Mom ce da kanta ta wanke mata gashin tas a toilet ɗin Ziyada, nan ma ba ƙaramin dambarwa suka sha da ita ba. Sannan aka ta yadda aka wanke kan har ta shiga ma ban ɗakin gaba ɗaya. Bayan an gama wankin kan ne Mom ta yi mata wanka tas, ta wanke ta, sai zuba ihu take yi, sai dai duk uban ihun da take zubawa bai hana Mom saɓe ta ba. Towel ta sa babba ta ɗaura mata tare da busar mata da gashin tas wanda ya ƙara wani irin baƙi da santsi. Sannan suka fito, Mom ta ce Ziyada ta bata kayan bacci ta saka. Doguwar riga ta ɗauko mata mai ƙaramin hannu, da ƙyar ta yadda ta nuna mata ta sa, amma sam ta ƙi yadda a kama gashin, dole suka ƙyale ta, sai uban kuka take zuba musu. Tana fitowa falo ta faɗa jikin Idiyan ta fara wani sabon kukan. Hular hannun Ziyada ya karɓa ya saka mata, duk da haka gashin bai rufe duka ba. Sai faman sauke ajiyar zuciya take yi alamar kukan da ta sha. A hankali suka yi dinner tana manne a haka suka yi dinner tana manne a jikinsa har ta fara bacci. Sannan ya miƙe tare da zare jikinsa daga nata. Zai bar falon da sauri ita ma ta miƙe za ta bi shi, duk irin baccin da ke idonta. Tsayawa ya cak yana kallonta, bai ce komai ba, kawai ya nufi ɗakin Ziyada tana biye da shi. Har suka shiga, Mom da Ziyada na kallon ikon Allah. Ziyada da ta sake baki tana kallon ta, ta kalli Mom ta ce, "Mommy, wallahi ni kam tausayi take bani. Bata iya Hausa ba, gashi kuma kaddara ta kutso mata da silar rabuwa da iyayenta mu. Na tabbata yanzu iyayenta hankalinsu a tashe yake saboda ɓatanta." Shiru Mom ta yi ita ma tana kallonta, ita kanta tunanin da yake mata yawo kenan a saman zuciyarta. Insha Allahu ita kuwa za ta taimaka wannan yarinya har zuwa ranar da za su mai da ita gaban iyayenta, don ita har ga Allah take jin yarinyar a cikin ranta, musamman idan tana kallonta. Suna shiga ya nuna mata gado ya ce, "Hau ki kwanta." Kasa yi masa musu ta yi, ta hau kan gadon, still tana kallonsa. Wani bala'in laushi ta ji wanda bata taɓa jin irinsa ba a rayuwarta. Da wani irin mugun sauri ta sauko tana ihu za ta shige jikinsa, ya dakatar da ita yana kallon tsakiyar ƙwayar idanunta. Ya sake ce mata, "Hau ki kwanta." Nan ma ba ƙaramar wahala ta bashi ba sannan ta hau ta kwanta. Sai da ya tabbatar da bacci ya ɗauke ta sannan ya fita daga ɗakin yana murmushi. Inda ya bar su Mom da Ziyada a nan ya dawo ya same su. Komawa ya zauna sannan suka kalli juna gaba ɗayansu suka fashe da dariya. Mom ta kalle shi ta ce, "Wallahi Idiyan akwai aiki a gabanmu, babba ma kuwa. Because yarinyar nan daga ganinta da kuma yanayinta cikakkiyar asalin Bafulatanar da ke rayuwa a cikin daji ce." Ajiyar zuciya ya ɗan sauke sannan ya kalli Mom ya ce, "Ni kaina Mom na lura da hakan, duba da yadda take yawan janyewa daga mutane tare da nuna tsoro ƙarara ga wasu abubuwan. Tabbas bata taɓa ganin su ba kuma bata san da su ba. Anyway, we have to help her with everything da za ta buƙata a rayuwa, especially knowledge." Daga kai Mom ta yi alamar gamsuwa da maganganun nasa ta ce, "But sweetie, what about her parent da kuma danginta? Sam bai kamata a ce daga bige musu yarinya ka ɗauko ta ka daga garinsu ka dawo da ita nan ba Idiyan. I'm sure of duk inda iyayen yarinyar nan suke, wallahi na san hankalinsu ba zai taɓa kwanciya ba. Don haka duk yanda za a yi ka samu idan ta ƙara samun sauƙi ka mayar musu da yarinya inda haɗarin motar ya faru. Na tabbata ba za ta kasa tuna inda gidansu yake ba."
Kallon Mom Ziyada ta yi da sauri, idanunta na shirin zubar da hawaye, ta ce, "Please Mom, let her stay with us for a long while before she get to her own parent. Please Mom, in dai har ba ita ce da kanta ta ce za ta tafi ba, don Allah kar ki sake cewa ya mayar da ita. Please Mom, wallahi daga lokacin da na fara kallon ƙwayar idonta na fahimci there is something behind her. Don Allah Mom, ki yi haƙuri. Don Allah na roƙe ki." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Gaba ɗayansu kallonta suke yi, shi kansa Idiyan baya so ya yi jayayya da ita ne, amma a zahiri sam baya so ya mayar da yarinyar. Haka kawai ya ji Ubangiji ya sa masa wani irin tausayinta wanda shi kansa bai san daga ina hakan ke fitowa ba. A yanzu ba shi da burin da ya wuce ya ga rayuwar yarinyar ta inganta, ta yadda baya so ya ga ta rasa wani abu a cikin rayuwarta. Kowace daƙiƙa idan ya kalle ta, burikansa a kanta ƙara yawa suke yi na son ganin ta zama kamar kowa. Hajar ce ta shigo falon, hannunta ɗauke da makullin motar ta, tana ba da step tamkar mai koyon tafiya. Da kallon mamaki Mom ta bi ta, sannan ta mai da kallonta ga agogo ta ce, "Ke daga ina kike at this time, eh?" Dukkan su kafe ta suka yi da idanu suna jiran su ji me za ta ce. Turo baki ta yi tare da jan kujerar dining ɗin ta ce, "Gidan su Fadila na je karɓan wani abu a gurinta. An kuma abin da ubanki ya ajiye a gidan kika je karɓa ko?" Mom ta katse ta cikin fushi sannan ta ci gaba da cewa, "Wai ke marar hankalin ina ce Hajar? Don uwarki an gaya miki nan ƙasar London ne da mace, an gaya miki nan ƙasar Indiya ne da mace ke zuwa neman aure gidan su saurayi?" Murmushi Idiyan ya yi wanda yake bayyana takaicinsa akan ɗabi'ar ƙanwar tasa ya ce, "Ai ko a Indiyan ma Mom, namiji shi ke fara zuwa da danginsa su ga yarinya kafin daga bisani ta biya sadaki a ɗaura musu aure. Kin ga kenan ko a nan matan Indiyawan da addini bai ishe su ba sun fi Hajar hankali da kuma mutunta kansu. Na rantse da Allah Mom, ko da a ce ni ne Muzaffar ba zan taɓa auren wannan mahaukaciyar wadda bata san ciwon kanta ba a uwar 'ya'yana ba," ya faɗa cikin ɗaga murya alamar ta gama ba shi haushi. Ƙus ta yi ta ƙi magana saboda ta san tana yin magana zai ci ubanta a falon, ya sa ta sunkuyar da kai tana hawaye. Ita dai Ziyada kallonta kawai take yi tana mamakin wannan ɗabi'ar ta 'yar uwar tata. Miƙewa ya yi ya bar falon, Ziyada ma ta kama hanyar ɗakinta, ya kasance daga Mom sai ita, hakan ne ya bata damar yi mata faɗa sosai. Sannan ta miƙe ta bar gurin tana kuka. Ɓangaren Muzaffar kuwa sosai yake samun sauƙi don yanzu yana iya miƙewa ya yi tafiya kamar yadda yake a da. Sai dai ramar da ke tare da shi har yanzu bai dawo daidai ba. Har yanzu baya jin daɗinsa ko kaɗan, musamman idan ya zauna shi kaɗai ba shi da wani aiki wanda ya wuce na tunani. Gaba ɗaya duniyar ta fice masa a kai saboda yadda mutanen cikinta suke. Sam wasunsu ba su da imani, sukan iya aikata komai akan abin duniya. Abu ɗaya ne yake yi masa yawo a saman zuciyarsa shine me yasa Ummi take ƙoƙarin kashe shi ta hanyar ba shi guba a abinci. Amsar da ya gaza samu kenan har yanzu, duk da cewar wani ɓangare na zuciyarsa sun yi mata uzuri akan haka. Wayarsa da ke gefen bedside ce ta ɗauki ruri. A kasalance ya miƙa kyakkyawan hannunsa ma'abocin dogayen yatsu da ya ɗauko wayar. Murmushi ya saki a lokacin da ya ga sunan Idris yana yawo a saman makeken screen ɗin wayar. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ɗaga yana dariya ya ce, yana dariya. Taɓa baki Idiyan ya ce, "Ka yi dariya mana, wallahi Zafar baka da kirki, amma ka san me? Wallahi daga yau ba zan ƙara neman ka ba. Tun da dai ɗan iska ne kai baka san mutunci ba." Muzaffar ya yi dariya sosai sannan ya ce, "Don Allah don Annabi ka yi haƙuri, bana Najeriya ne shi yasa ban kira ka ba. Ba na gaya maka za ni Indiya wani meeting ba, to wallahi ban daɗe da dawowa ba, yau sati na ɗaya kenan. Sati na ɗaya kenan ai." Idiya na ce, "Oops. Joma joma guy, matsalan ka kenan. Matsalar ka ce ba tawa ba. Anyway, ina kusa da gidanku.
In na gama abin da nake yi, insha Allah zan sanar da kai. Sai in shigo na ganka, shugaban marasa kirki. Dariya Muzaffar ya ce, wurin waƙa zuwa area ɗinmu? Taɓa baki Idiya ne ya ce to. Ya ce to see Muhammad Fuad Almakura. Bayi ya katse waya. Sai wajen ƙarfe 3 Idiyan ya ƙaraso gidan, direct part ɗin mom ya nufa da sallama a falon, da sallama sai ya shiga falon. A falon ƙasa ya same ta, nan ya ƙarasa cike da girmamawa ya gaishe ta da sakin fuska ta amsa tare da faɗin, ya su mamun naka? Idiyan ya ce suna lafiya ƙalau mom. Cike da tsokana ta kalle shi ta ce, oh Allah, kullum sai ƙara girma kuke, amma daga kai har abokin naka an rasa wanda zai ajiye mata. Mata ko sai faman yawo kuke a gari haka nan. To wallahi ƙauye zan je in samo muku masu digiri faranti ku aura. Dariya ya ƙyalƙyale da shi. A haka Fadila ta sauko falon ta same shi. A yangance ta ce, a yangance ba tare da ta kalle, bai ko kalle ta ba ya ce, a yangance ta ce masa hi, bai ko kalle ta ba ya ce hi. Miƙewa ya fice, miƙewa ya ce wa mom, bari je gurin wancan tuzurin. Dariya ta yi ta ce tuzurai dai zaka ce. Yana shiga falon ya same shi yana shan kofi, nan suka shiga hirar yaushe gabo. Ba su wani jima tare ba kiran Ziyada ya shigo wayan shi, yana ganin kiran ya san akwai matsala. Don haka ya ɗaga ya ce, ya aka? Daga ɓangaren Ziyada ta ce, ya Idiyan wallahi ta ƙi cin abinci kuma sai kuka take wo bata ganka ba. Murmushi ya ce okay, ga nan zuwa insha Allah. Ziyada ce ta ce okay tare da kashe wayar ita ma. Miƙewa ya ce, my guy, sai mun yi waya. Bai jira cewarsa ba ya fice daga falon. A kwana tashi ba wuya a gurin Allah, yau ta kama Litinin wanda ya daidai da 14 ga watan Janairu shekara ta 2024. Wanda ya daidai da zartarwar alƙalin da ke jagorantar shari'a su Abi da Ummi akan yunƙurin kashe masa ɗan da ya haifa a cikinsa da ta yi. Kasancewar shari'ar ta sirri ce yasa babu wani cikowa a ciki. Babban falon alƙali Abubakar Najib ɗin babu cikowa a cikin babban falon alƙali Abubakar Najib ɗin. Sai magatakardansa da kuma masu hurumi na zartarwa da ke kotun tare da sauran jama'a. Alƙali Abubakar Najib ta ɓangaren aiki. Gefen dama kuma Ummi ce hannunta ɗaure cikin sarƙa, sai kuma Abi da Mom da ke ɗan nesa da ita, sai Maryam da kuma Muzaffar da Fadila a cikinsu. Babu Hajara ce kawai babu a cikin gaba ɗaya ahalin gidan. A hankali ya kalli Maryam da aka gabatar masa a matsayin shaida lokacin da abin ya faru ya ce, ya sunanki? Kanta a ƙasa ta ce, sunana Maryam Alasan Mai Gatari, ranka ya daɗe. Alƙali ya ce, kina nan a lokacin da Aisha ta zuba wa ɗan mijinta guba a cikin abinci da ta girka masa da hannunta? Da sauri Maryama ta girgiza kai ta ce, ban ga sanda ta zuba ba, amma tabbas ita ce ta girka da kanta kuma ta zuba masa da hannunta. Kusan a tare ma suka fara cin abincin, sai dai ita nata ta zuba ganye sosai saboda tana da ciwon siga. Alƙali ya sake kallon Maryam a karo na biyu ya ce, kimanin 'yan sakanni ya ce, kenan ita ma irin abincin da ta zuba masan ta ci kenan. Da sauri Maryam ta ce, eh ranka ya daɗe, shi ta ci, hatta lemon ma da ya sha ita ma shi ta sha. Bayan sun gama ne na kwashe kwanukan abincin na tafi ina wankewa, shine na ji ihunsa a lokacin da na taho daga kicin. A tsaye na ganta a kansa, duk ta rikice ta ma rasa me ya kamata ta yi. Da ta gani sai ta fara zuba ihu. Girgiza kai alƙali ya yi tare da mai da kallonsa ga Hajiya Aisha wadda duk ta fita fita hayyacinta, bakinta duk ya bushe saboda rashin cin abinci. Ya ce, Aisha, kina da ja akan abin da Maryam ta faɗa a kanki? Girgiza masa kai ta ce, a'a, ba ni da abin faɗa a kai. Komai ta faɗa gaskiya ne a kaina. Ni ce na zuba masa guba da hannuna don ya ci ya mutu saboda ba na ƙaunarsa ko daidai da ƙwayar zarra, ranka shi daɗe. Don haka kawai ka yanke min hukunci daidai da laifina ba tare da ka tausaya min ba, ta faɗa a lokacin da idonta ya sauka a cikin na Abi.
Gaba ɗayansu sai da kalamanta suka girgiza su, musamman ma Abi da Muzaffar, waɗanda suka kafe ta da tsimammun idanunsu saboda tsabar kaɗuwa. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo wa Abi lokaci guda kuma lokaci guda saboda baƙin cikin kalaman Ummi. Me yasa Aisha za ta yi masa haka? Matar da ya so fiye da kowace mace a doron ƙasa bayan iyayensa, saboda son da yake mata har yanzu baya samun bacci saboda tunanin halin da take ciki. Duk irin abin da ta aikata wa gudan jinin nasa, hakan bai sa ya ji cewar zai iya musanya son da yake mata da ƙiyayya ba. Amma yau ita ce take iya furta wannan kalaman na cewa ta tsani ɗan da ya haifa a cikinsa. Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.